حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga farin jakada, manzan tsira sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da matayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa wannan addini na Musulunci addini ne mai girma. Babu wani addini da wato ainihin ya kai addinin Musulunci, balma babu wani addini da sunan addini a gurin Allah sai wato ainihin Musulunci ɗin. Babu wani kyakkyawan addini kamar addinin Musulunci, addinin da Allah ya zaɓa wa wannan al'umma. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ya ku ƴan uwa masu girma, babu wani addini da yake cike da adalci, babu wani addini da ya yi bayanin komai dalla-dalla kamar wannan addini na Musulunci. Ba wani maɗaukakin addini da falala kamar wannan addini na Musulunci. Addinin Musulunci bai bar wani alkhairi ba face ya yi bayaninsa, kuma ya kwaɗaitar da 'ya'yansa zuwa ga wannan wato ainihin alkhairi. Babu wani sharri face addinin Musulunci ya yi bayaninsa, kuma wato ainihin ya tsoratar da 'ya'yansa daga afkawa cikin wannan addini, daga cikin wannan sharri ɗin. Ya ku 'yan uwa masu girma, daga cikin ɗabi'u masu girma waɗanda wannan addini ya kwaɗaitar zuwa gare su, ya horar da 'ya'yansa zuwa ga riko da wannan ɗabi'a ɗin, ya hana su aikata abin da ya hana wa wannan ɗabi'a ɗin, ita ce ɗabi'a ta alhaya'u, ɗabi'a ta kunya. Ɗabi'a ta kunya, Musulunci ya horar da musulmi su siffantu da kunya, kuma su kiyayi duk abin da yake saɓawa kunya na ɗabi'u, don duk abin da yake saɓanin kunya ne mummunar ɗabi'a ce. Kai, sai da ta kai Musulunci ya ƙidanya kunya ɗaya ce daga cikin yankin imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwaya, yake cewa: "Al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba." Annabi ya ce imani fa wani ninki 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 60 ne da wani abu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 60, imani mataki mataki 60 da wani abu ne. Annabi ya ce: "Wal haya'u shu'batun minal imani." Ita ma fa kunya wani yanki ne na imani. Wanda yake mumini ne, lalle ana ganin sa yana siffantuwa da kunya, yana jin kunyar Allah, yana jin kunyar bayin Allah, yana yi wa Allah da'a, yana siffantuwa da kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya fito ya zo wucewa, sai ya ga wasu mutane guda biyu, mutum ne da ɗan uwansa, yana taimar faɗa, yana ta tsangwamansa, yana kyararsa akan kunya, kamar yadda yanzu muke yi, mu ringa wani kai kafiya jin kunya, ba kafiya jin kunya, muna nuna mar kaman wato ainihin ba daidai ba ne, wannan kunyar tasa ta yi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli wannan wanda yake wa wancan faɗa, ice: "Da'ahu," ice: "Kai, rabu da shi, fa innal haya minal iman." Annabi ya ce kunya ai daga imani ne. Ai in ka ga mutum yana da kunya, to wannan kunyar wato ainihin jijiyarta imaninsa ne ya yi tsuro, ya furda ‘ya'yan itatuwa na kunya. Shine fa innal haya'a minal iman. Idan dai imani aka dasa shi a zuciya, kuma aka yi masa ban ruwa da yi wa Allah ɗa'a, to lallai a cikin ‘ya'ya da zai fitar, ‘ya'yan itatuwan bishiyar imani a zuciyar bawa, a ciki akwai alhaya'u, kunya. Kaga mutum ba shi da kunya, amma alama ce ta wannan bishiyar ta imani da take cikin zuciyarsa, ko dai babu ita, ko matacciya ce, ko kuma ba a mata ban ruwa da yi wa Allah ɗa'a. Kenan dai imanin yana da matsala in kaga mutum ba shi da kunya. Shine fa innal haya'a minal imani. Wannan hadisin ruwaya ce ta Imam Bukhari. Ya ku ƴan uwa masu girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhaya'u la ya'ti illa bi khairin. Kunya fa baya ta zuwa da komai sai da alkhairi. Duk inda kunya take, tana tattare da alkhairi. Hadisin Bukhari da Muslim ne. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa a lafazin Imamu Muslim yana cewa Annabi yana cewa alhaya'u kulluhu khair. Kunya baki ɗayanta alkhairi ne, babu wata kunya da take sharri ce. Kunya baki ɗayanta alkhairi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin horar da sahabbansa da yake yi, tarbiyya da yake musu, nasiha da yake musu, ɗora su akan alkhairi da yake musu, wataran ya ce da su: "Istahyu min Allahi haqqal haya." Ku ji kunyar Allah cikakkiyar jin kunyar Allah. Ku dinga jin kunyar Allah haƙiƙanin jin kunyar Allah. Sahabbai suka ce: "Ah, ya nabi Allah, ya annabin Allah, inna lanastahi, ai mu muna jin kunya dama ai ya manzan Allah. Ya za ka ce mana mu ji kunya bayan mu kuma muna jin kunya?" Sai Annabi ya ce: "A'a, laisa zalika, ba kunya gama gari ba nake muku magana, walakin man istahya, sai dai wanda yake jin kunya, min Allahi, wanda yake jin kunyar Allah, haqqal haya'a, haƙiƙanin jin kunyar Allah, falyahfazir ra'sa wa ma hawa. A wata ruwaya, falyahfazir ra'sa wa ma wa'a. Wanda yake haƙiƙanin jin kunyar Allah, falyahfazir ra'sa, ya kiyaye kansa. Wannan kan da Allah ya yi ma, ka kiyaye shi, kar ka yi amfani da shi wajen saɓawa Allah. Ka je ka yi wa wani Allah sujjada, ko ka yi wa kabari sujjada, ko ka kaza da wannan kan naka, Allah kaɗai za ka yi wa sujjada da shi. Ko kuma kana yi wa Allah, kana sujjadan da sunan Allah kake wa, amma riya'an, don ka nuna wa mutane su gani kai fa mai yin sallah ne. Kar kai haka. Shine falyahfazir ra'sa, ya kiyaye kansa, wa ma hawa ko wa ma wa'a, da abin da kan yake ɗauke da shi. Shi ma ka kiyaye abin da kan yake ɗauke da shi, kar ka saba wa Allah da shi. Me abin da kai yake ɗauke da shi? Harshenka, ai a jikin kanka yake. Idanuwanka, ai a jikin kanka suke. Kar ka kalli abin da Allah ya haramta, kar ka faɗi abin da Allah ya haramta. Kunnuwanka, kar ka ji abin da Allah wato ainihin ya haramta. Ƙwaƙwalwarka da kanka yake ɗauke da ita, kar ka yi tunani a cikin abin da Allah ya hana ai tunani a cikinsa. Shine wa ma wa'a kuma wa ma hawa. Duk abin da kan yake ɗauke da shi, kar ka yi amfani da shi wajen saɓa wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal batna wa ma wa'a, sannan ya kiyaye cikinsa da abin da cikin ya tattara. Ya kiyaye cikinsa, baya sa wa cikin haram. Ya kiyaye duk abin da cikin ya tattara. Farjinsa, ai a jikin cikinsa yake. Hannayensa, ai a ɗamfara suke a jikin cikinsa. Ƙafafuwansa, ai a ɗamfara suke a jikin cikinsa. Shine wa ma wa'a, abin da cikin ya tattara. Kar ka ɗibi ƙafafuwanka ka kai su inda Allah ya haramta. Kar ka ɗau hannunka ka taɓa abin da Allah ya haramta ka taɓa. Kar ka ci abin da Allah ya haramta. Kar ka yi amfani da farjinka wajen ƙosar da sha'awarka ta hanyar da Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce wal yadhkuril mauta wal bila, kuma ya dinga tuna mutuwa, wal bila, da riɓewa da rididdigewa a cikin kabari. Annabi ne fa yake fassara mana wai me jin kunyar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man arada al-akhirah, duk wanda ike nufin sakamakon lahira, wanda lahira ce a gabansa, wanda ya fifita lahirarsa akan duniya, Allah ko yana cewa wal akhiratu khairu wa abqa. Ya yadda cewa lahira ita tafi alkhairi, ita fifita akan duniya. Annabi ya ce za ka tarar da shi taraka zinatar duniya, babu ruwansa da ƙyale-ƙyalen duniya, babu ruwansa da miƙe ƙafa irin na 'yan duniya. Idan 'yan duniya suna holewa, idan 'yan duniya suna bukunkuna na birthday, idan 'yan duniya suna biki irin na 'yan duniya, idan 'yan duniya suna shiga riga irin ta 'yan duniya, za ka tarar shi babu ruwansa, ba wannan ne a gabansa ba. Shi ɗan zuhudu ne, ga wara'u, ga yaƙini, ga taƙwa, ga kaza. Da aikinsa yana kallon sakamakon wajen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ya yadda wal akhiratu khairu wa abqa. Duniya ba ta burge shi. Wannan baya nufin wai baya fita ya nemi abinci, baya nufin baya fita ya nemi kaya sutura da zai sa, baya nufin baya fita ya nemi haƙƙin iyali don ya sauke. Amma duk wannan fa yana yi ne a ƙarƙashin faɗin walatansa nasibaka minad duniya. Yana ɗan neman abin da zai taya shi rayuwa ne zuwa ranar da zai mutu ya bar wannan sarar. Manzon Allah ya ce duk wanda lahira ce a gabansa, za ka tarar wato ainihin taraka zinatar duniya. Idan kwa ka ga mutum yana ƙyale-ƙyale, yana sa kansa a cikin 'yan duniya, har ta kai ma yana so shi ma ya zama a cikin celebrities, abinda celebrities suke shi yake burge shi, shi zai yi, wannan yana nuna ma ko ya ce ma lahira ce a gabansa, ƙarya yake yi. Dan ga annabi abin da ya faɗa: wa man arada al-akhirata taraka zinata dunya. Wa man fa'ala zalika, wanda ya aikata wannan abubuwa da annabi ya lissafo tun daga kiyaye kansa har zuwa nan, faqad istahya min Allah haqqal haya. To wannan fa ya ji kunyar Allah, haƙiƙanin jin kunyar Allah. Wannan hadisin ruwayar Imamul Hakim ne, Imamu At-Tirmidhi yana da hadisin, Imamu Ahmad ma yana da hadisin, hadisi ne kuma wanda yake ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi cikin abin da wato ainihin Imamul Bukhari yayi ruwaya, yake wato ainihin inna mimma adrakan nasu, tabbas daga cikin abin da mutane suka riska, min kalamin nubuwa, na daga zancen annabawa, iza lam tastahi, idan baka jin kunya, fasna ma ita, ka aikata abin da ka ga dama. Wannan maganar malamai suka ce wannan hadisin, idan baka jin kunya ka aikata abin da ka ga dama, yana da fassara guda biyu, kuma kowace fassara fassara ce mai kyau kuma ingantacciya. Ta farko, ana fassara hadisin da cewa idan ka zo za ka yi wani abu, ka kalli wannan abin, ba ka jin kunyar aikata shi, ka ƙara kallonsa, ba ka jin kunyar Allah cikin aikata wannan aiki, ba ka jin kunyar bayin Allah, ba ka jin kunyar me zai je ya zo, ba ka jin kunyar zubar mutuncinka in ka aikata wannan aiki. Idan duk babu wannan a ciki, to ka aikata, alama ce ta aikin ya halatta. Allah ya sa an gane. Wannan kuma fassarar wata tarbiyya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wani linzami ne yake sa shi a bakin muminai, ta yanda wannan zai ringa ma linzami. Duk aikin da za ka aikata, sai ka kalla cewa ba na jin kunya, ba zai zuban min da mutunci ba, ba zai kaza ba. In kaga zai zuban ma da mutunci, kar ka aikata. In ba zai zuban ma da mutunci ba, to ka aikata.
Idan ka zama haka, zai zama baka zuwa sai kaya aiki, kuma sai ka zo mutuncinka ya zuba, sai ka zo kana ba da haƙuri, sai ka zo ka ce kai ma ba a san ranka ba, kaza ba a kaza kaza ba. Idan ku ka ga mutum yana zuwa ya je ya aikata abu, sai an mutuncinsa ya zuba, ya zo yana abin nan, wannan yana nuna ma alama ce ba shi da wannan tarbiyyar ta wannan hadisin, ba shi da wannan linzamin da yake riƙe shi, ba shi da wannan rariyar da yake tace ayyuka. Malamai suka ce fassara ta biyu ta hadisin za ka ɗauka shine a fassara shi cewa a ya sunansa, gatse ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Idan kai fanɗararre ne mara mutunci, ba ka jin kunyar kowa, ba ka jin kunyar Allah, ba ka jin kunyar manzon Allah, ba ka jin kunyar sauran bayin Allah, to fasna ma ita, ka je ka aikata abin da ka ga dama, ka sha giya, ka yi tabarruji, ranar biki ka rungume matarka a gaban mutane, ka ringa tattaɓa matarka a gaban mutane, ka ɗauko ta a babur a hanya ana ganin ku tana niƙi jikinka, ka yi mata birthday, ka yanka ka bata a baki ana ɗauka. In ba ka jin kunya, kai haka kake, mara kunya ne kai, baka da tarbiyya, to fasna ma shi ita, kai abin da ka ga dama, ka tattaɓa matarka a gaban mutane, ka yi zina, ka sha giya, ka yi sata, ka yi ƙarya, ka yi abin da ka ga dama, tunda ba ka jin kunyar kowa. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a kwana a fake, yana jiran ka ka zo ya buge ka. In ya danƙe ka kuma, wallahi ba wani da ya isa ya ƙwace ka. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai ba su da wani da ya isa ya ƙwace su. Shine fasna ma shi ita, kai abin da ka ga dama in baka da kunya. In ka duba cikinmu, ka duba rayuwarmu, za ga yanzu mutane haka suke. Kuma za ka ga duk wanda ba shi da kunya, abin da ya ga daman yake aikatawa. Wani mawaƙi ice: iza qalla ma'ul wajhi qalla haya'uhu. Idan mutunci ya ragu, in mutum bai da mutunci, in bai da dattako, bai da ɗabi'un dattako, qalla haya'uhu, sai kaga kunyarsa ya kaɗan ce, sai ga baya da kunya. Ice wala khaira fi wajhin iza qalla ma'uhu. Babu alkhairi kuwa ga mutumin da baya da mutunci, abin da ya ga dama yake aikatawa. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ashadda haya'an min al-azra'i min khidriha fi khidriha. Annabi ya fi budurwa. Na zo fassara hadisin nan, ina cewa budurwa irin ta da, ba budurwayen yanzu ba, in iska marasa mutunci. Budurwa irin ta da, wanda take kan fiɗirarta, wanda take kan ɗan adantakarta, ba irin matan da muke gani ba yanzu da Turawa arna da social media ta ɗaga su daga mutuntaka ta mai da su dabbobi. Ba matan da muke gani ba wanda tumakin unguwarsu sun fi su sanin mutuncin kansu, ba irin waɗannan 'yan matan ba. Ba irin matan da ake wa subscription na data ai zina da ita ba, ba irin wannan 'yan matan ba. Ba 'yan matan da ake sayowa Android ai mata ciki ba, ba irin wannan 'yan matan ba. Irin 'yan matan da aka tarar ta yi ciki, aka tambaye ta garin ya, ta ce wane ne sai mata shawarma ya mata ciki ba. Ba irin waɗannan 'yan matan ba. Ba 'yan matan da ake ba wa 2,000 a yi zina da su ba. Ba irin waɗannan 'yan matan. 'Yan matan da suna kan mutuntakarsu, waɗanda idan nono ya fara fita a ƙirjinsu ba sa so a gane, suna sa abu su tamke ƙirjin don ka a gane ƙirjinsu ya ɗaga sun fara mama.
Irinsu ake magana, ba ma 'yan matan da suke burtso muku shi don ku gani kusan sun fara ba, ba su ake magana. 'Yan matan da ba sa iya fita cikin mutane idan ƙirjinsu ya fara ɗagawa, kulle su ake a killace su a ɗaki. To irin kunyar waɗannan 'yan matan, Annabi ya fi su kunya, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi su kunya. Allah ku subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tabbas mun sanya muku a cikin manzon Allah, a cikin rayuwar manzon Allah, abun koyi mai kyau. Da Allah kaga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ce a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani manzon Allah ba. Annabi aka turo mana mai koyi da shi, ba wani manzon Allah ba. Duk wanda ka ga mun yi koyi da shi, mun girmama shi, dan ya bi manzon Allah ne. Har sahabban manzon Allah, har Abubakar, muna koyi da shi ne a inda ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ga ko sahabin Annabi, duk gaɓar da ya saba manzon Allah, in muka zo wajen sai mu ce ba haka Annabi yayi ba, ga yanda Annabi yayi, muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah. Ina yin wannan bayanin ne saboda barna da take faruwa da tsiyatakku da suke faruwa. Za ka tarar a cikin mutane akwai wasu maɓarnata, suna so su yi ɓarna, amma suna jira kada addinin Allah ya diri ya rugugi a kansu. Saboda haka in suka tarar da wani ɗalibin ilimi ko suka tarar da wani malami ya yi wani kuskure, ya yi wani laifi, ya yi wata ɓarna irin wadda su suke so su ma su yi, sai kaga sun zo suna goyon bayan wannan ɓarnar don ta zame musu dalilin gobe su ma aikata irin wannan ɓarnar. Idan wasu ma suka zo suna wannan ɗalibin ilimin hujumi ko wannan malamin hujumi akan kaza da ya ba daidai ba ne, sai ka ga wa'ancan 'yan kuci kubamun na bayan fage da suke sa ran su ma nan gaba su yi irin wannan ɓarnar, sai ga sun yi ca suna ba wannan ɗalibin ilimin ko malamin kariya, saboda wannan ya riƙe zame musu wuƙar gindi. Su ma gobe in suka aikata, in aka yi magana sai su ce ai malam wane ma yayi. Mun ce ma haramun ne birthday, koyi ne da arna, sai ce to ai malam wane ma yayi, har kek ya yanka ya sa matarsa a baki aka ringa tura bidiyon. Ba daidai ba ne, rashin kunya ne ka zo wajen kamu da matarka kana rungumarta kana tattaɓa ta, sai ce ai to ai wane ma yayi. Duk wanda yake karantar da matan aure, wani lokacin har 'yan mata irina, ya san muna gamuwa da wannan matsala. Za ka karanta musu hadisin manzon Allah wallahi, amma sai su ce ma to ai malam wane yayi, ko su ce ai malam wane ya halatta. Yanzu in muku misali akan ƙarin gashi. Ƙarin gashi tsinuwa fa Annabi kaca-kaca, tsinuwa kaca-kaca tana cikin Sahihu Muslim. Tsinuwar da za ta baka mamaki shine yarinyar da aka kawo ta aka ce ya Rasulallah, amarya ce da mu, ta yi kyanda, gashin kanta ya kakkare, kuma mijinta zai so a ce tana da gashi, mi mata ƙarin gashi? Annabi ba ta ya a'a ba, sai ce Allah ya tsine wa wadda ta ƙara da wadda aka ƙara. Sai ka karanta musu wannan hadisin sai su ce ma a to ai malam wane ya ce in mijinka kaiwa ba komai. To fa irin barnar da irin waɗannan suke ja mana kenan da rusau, muna gini suna rusawa, kuma mu muna gina na manzon Allah suna rusawa. Kuma in sun rusa mun yi magana sai ka tarar da wasu wawaye sai su yi wuta su zage mu su yi kaza. Amma abin da ba su gane ba, idan da zagi in da zagi zai hana mu yi magana, da ma ba mu biyo wannan hanyar ba. Kuma ba wani muke yi don mu burge shi ba. Wallahi in musulunci, addinin musulunci ana yi ne don a burge ɗan mace, ni dai ba zan ba wallahi. Musulunci dai in dan ɗan mace ake yi, ka yi don ka burge wani, wallahi ba zan ba.
Saboda haka Allah nake wa addini, kuma abin da na karanta na gani daga gun Allah da manzon Allah a kansa nake, kuma zan faɗa. In ka ga dama ka laɓe akan kwana, in na zo ka yanka ni. Wannan saƙo ne wa'anda ake tura saƙon suna zaune, zai je musu insha Allah. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu mai da manzon Allah shine abun koyin mu, ba waninsa ba. Kowa zai iya samun zamiya kuma zai iya yin kuskure. Kunya kuwa koyarwar manzon Allah ce. Ga Aliyu ɗan Abi Talib ya ce, na kasance mutum ne mai yawan maziyi, maziyi yana damu ice, amma sai na ji kunya, ba zan iya zuwa in tambayi manzon Allah ba saboda ni mijin yarsa ne. Ice na makale, na tura Miqdad bin al-Aswad ya je ya tambayar min manzon Allah. Annabi ya ce duk sanda ya mazi, abin da yake kansa alwala, ba sai ya wanka ba. Wannan ita ce ɗabi'ar manya, wannan ita ce koyarwar manzon Allah, shine abin da sahabban manzon Allah suka rayu a kai. Sai dai a wannan lokuta da muke rayuwa a ciki, sai mu ga waɗanda suke da'awar imani da bin manzon Allah, sai mu ga waɗanda suke da'awar ilimi, sai mu gansu su babu kunya a tattare da su. Sai ka ga mutum ya je ya yi biki, sai ka tarar yana rungumar matarsa, sai ka tarar yana tattaɓa matarsa a gaban mutane. Wasu ma suna yi masa bidiyo, wasu kuma suna yin hotuna, bayan kuma an gama a yaɗa, maɓarnata kuma su goyi baya, saboda wannan ya zame musu dalili da hujja su ma su yi haka nan gaba. Wallahi a iya bincike na, bayan binciken nawa, kafin na zo nan gurin sai da na buga waya na tambayi ɗaya daga manya-manyan malaman garin nan. Na ce masa, wai malam, kam an samu annabi ya taɓa taɓa matarsa a gaban mutane? Taɓawa ya taɓa ta a gaban mutane, an samu? Ice kalla, ice bai taɓa ba. Ice wani abu ne ya faru ne? Na ce a'a malam, mutane ne suke nema su halatta. Ice wannan ba daidai ba ne kuma ɓarna ce, annabi ya taɓa matarsa a gaban mutane. Amma ka ga mutum yana da'awar ilimi, yana da'awar sunna, yana da'awar imani, ka gan shi a wajen bikin matarsa yana rungumarta, ana bidiyo, ana hotuna, ana yaɗawa. Ko ka gan shi a hanya ya taho, wai shi ɗan soyayya ne, wai ya riƙe mata hannu, wai suna tafiya. Ko ka gan shi a kan babur tana niƙe shi, kai ka ce saduwar aure suke a kan babur ɗin. Abubuwa na rashin tarbiyya da rashin mutunci. To wannan ba koyarwar addinin Allah ba ce, wannan ba ɗabi'a ce ta muminai ba. Sayyidina Umar ya yi gaskiya. Sayyidina Umar ya ce, man ƙalla haya'uhu, wanda kunyarsa ta yi ƙaranci, ƙalla wara'uhu, za ka ga taka tsantsan ɗinsa ya yi ƙaranci. In mutum baya da kunya, za ga yanzu zai ringa afkawa cikin abubuwa. Ya ce wa man ƙalla wara'uhu, wanda kuma taka tsantsan ɗinsa ya yi ƙaranci, mata ƙalbuhu, to zuciyarsa za ta mutu. Sai ka gan shi yana yin abin da ya ga dama. Kaga an koma hadisin manzon Allah, fasna ma shi ita, ka yi abin da ka ga dama. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, man la yastahi minan nasi, duk wanda baya kunyar mutane, zai zo ya ringa irin wannan mu'amalar da matarsa a gaban mutane, to la yastahi min Allah, baya jin kunyar Allah. Me wannan yake so ya nuna ma? In kaga ya zo ya yi haka da matarsa a gabanku, to lokacin da babu ku kuma, daga shi sai Allah, zai iya yi da matar wani ma. Saboda mun baya jin kunyar mutane, ba zai ji kunyar wato ainihin Allah ba. Ya ku ƴan uwa masu girma, idan muka koma cikin Ƙur'ani, a cikin Suratul Qasas, za mu tarar Allah yana ba da labarin mata ko kuma ‘yar uwar matar Annabi Musa. Bayan Annabi Musa ya taimake su, sai ya ce faja'athu ihdahuma. Allah ya ce sai bayan ‘yan matan guda biyu sun tafi, sai ɗaya daga cikinsu sai ta dawo ta zo wa Annabi Musa, tamshi alastihya'in, tana tafiya cikin kunya. Alastihya'in, Tana tafiya cikin kunya. Qalat, tace, inna abi yad'uka, babana ya ce ka zo, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, saboda ya sakan kama dangane da shayar mana da dabbobinmu da kai. Matar Annabi Musa ko ‘yar uwar matar Annabi Musa. Idan ka dawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha, shekara ta 6 bayan hijira, bayan Annabi ya dawo daga Gazwatul Muraisi, an manta ta akan hanya lokacin hadisatul ifk. Ta ce, na yi bacci a inda aka tafi aka manta ni, na san za su dawo su same ni. Ta ce ina cikin bacci kawai sai na ji istirja'in Safwanu binul Mu'attal, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce ina farkawa na yi wuf, na ja niƙabina na rufe fuskata, kunya. Ta ce wallahi bai ce mun komai ba, ban ce mar komai ba, ya kwantar min da raƙumi na hau, bai juyo ya kalle ni ba, kawai ya ɗauki lokutan da ya san na gama hawa, ya kaɗa raƙumin ya tashe shi, muka tafi a haka, ina gaba ina baya, ba wanda ya kula kowa. Alhaya'u, kunya. Haka muke yau, masu da'awar imani da ilimi da malamanmu, haka muke yau. Imam Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Ayyub al-Ansari, ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa arba'un min sunanil mursalin, abubuwa guda huɗu da ka gani suna cikin ɗabi'un manzanni, ba annabawa ma kaɗai, manzanni. Menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam abu na farko ice alhaya'u, kunya, ice at-ta'attur, sanya turare, wasiwaku, da aswaki, wan nikahu, da aure. Manzanni suna yin aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsananin jin kunyar Sayyidina Uthman. Me yasa yake jin kunyar Sayyidina Uthman? Saboda Sayyidina Uthman yana da kunya, mutum ne mai kunya. Ashe in kana da kunya, kunyarka za ta gadar ma mala'iku su ji kunyarka. Jin kunyarka kuma da mala'iku suke dalili ne da yake nuna Allah ma yana jin kunyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace to dan me bazan ji kunyar wanda mala'ikun Allah suke jin kunyarsa ba? Ya ku ƴan uwa masu girma, kunya ɗabi'a ce mai girma wadda take wa bawa linzami daga afkawa cikin laifuka masu yawa kuma masu girma. Kunya, ‘yan uwa, Imamu Ahmad ya yi ruwayar hadisi daga Ashaj bin Asir, ice Annabi wataran ya ce da ni, ya kai wani, inna fika khullatayn yuhibbuhum Allahu azza wa jal, kana da wasu ɗabi'u guda biyu da Allah yake son su. Sai ya ce, ya Rasulallah, wanne ɗabi'u ne? Sai Annabi ya ce alhilmu wal haya'u, bi sannu sannu, duk abin da za ka yi baka garaji, kana bin sa ne a hankali. Alhilmu kenan, wal haya'u, da kuma kunya. Wannan ya nuna ashe Allah yana son kunya. Ya kamata bayin Allah da suke son Allah ya so su a gansu su siffanti da kunya. Waɗanda suka fi kowa cancanta da su siffanti da kunya su ne wato ainihin malamai, saboda kunya ɗabi'a ce ta manzanni. Malamai kuma al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Wanda suka fi kowa cancanta su koya wa 'ya'yansu kunya su ne malamai, saboda su ɗin magada annabawa ne. Bayan su, waɗanda suka fi kowa cancanta su zama masu kunya su ne muminai. Allah ya azurta mu da kunya. Waɗanda ba su da kunya, Allah ya shirye su, Allah ya shiryar da mu da su baki ɗayanmu, Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya kankare mana kusakuranmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.